To tun da ka ce a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ba a taɓa masifa irin shi a Najeriya ba, to a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir alheri ne a Najeriya.
Saboda haka ba daidai bane, kuskure ne in ce Allah bai jarrabi al'ummar musulmai da wani masiba kamar Sheikh Sani Yahaya Jingir ba, saboda ya mayar da tambarin shi wuraren tallan 'yan siyasa da sauransu, ana ta kashe mutane, baya magana, an shiga cikin hali na ƙunci. Sheikh Sani Yahaya Jingir bai taɓa magana ba. Duk ran da ka ji muryan shi, yana magana ne akan
Biyo bayan kalaman soja mai wa'azi Adam Ashaka akan babban malamin addini Sheikh Sani Yahaya Jingir na cewa a tarihin Najeriya ba a taɓa jarabta Najeriya da wani malami da ya kai Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin ba, wanda wannan lamari ya janyo cece kuce a tsakanin al'ummar musulmi, inda a wani ɓangare aka yi ta masa martani bisa wannan kalamai nasa. Sai dai daga bisani Adam Ashakan ya fito tare da janye waɗannan kalamai da ya akan Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin, kamar da yadda za ku saurara a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
So alhamdulillah, ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, suna na Adamu Ashaka. Yanzu da safen nan Sheikh Usman Albayan, na san da yawa daga cikin ku sun san wane ne Usman Albayan. Yana ta ƙoƙarin kira na, amma saboda inda nake ba network sosai ba na jin shi. So amma dai ya min magana ta WhatsApp kuma na fahimci me yake nufi. Wato abin da ya faru yau da sassafe, na tashi sai na ga wani rubutun da Dotti As-Salafi ya yi a kaina, da hotona da hoton Sheikh Sani Yahaya Jingir, akan ni na ce wai Allah bai taɓa jarraban al'ummar musulmi da wani masiba kamar Sheikh Sani Yahaya Jingir ba. So bayan wannan kuma ya ga wani bawan Allah ya ƙara kira na, Habu Nusaiba, shi ma daga Kaduna, ya min makamancin wannan maganan. Sannan kuma bayan haka kuma he ga shi Sheikh Uthman Albayan ya samu ya mini magana a wasu, ya ce ga abubuwan da suke faruwa a social media. So gaskiya da yake inda nake ba sabis sosai, ni gaskiya ban san ma wayannan abubuwan suna faruwa haka ba. Sannan kuma ya ga ɗan malam shi kuma ga posting ɗin da yi na screenshot zan kafa muku. So ina so in yi maganganu akan wayannan abubuwa ne kamar haka. Abu dai na farko, ƴan uwa musulmai, zan fara muku da wannan albishir. Nan wurin da kuka ga ina fitowa wani ƙauye ne, ina ga na taɓa zuwa da daɗewa har na yi bidiyo a wurin. Kwanan nan na ɗan fita yawon karatu, ina ga kwana na 20 da wani abu bana gida. Mun shiga ƙauyukan Maiduguri, Adamawa, Kemeru, na dawo na yi wasu muƙabuloli da wasu fastoci a Kaduna. Daga nan ina ga yau kwana na 3. So shine wannan bayan Allah suka neme ni. So faston nan da muka zauna da shi, Allah Ubangiji ya azurta shi da karɓan addinin Musulunci, kuma insha Allah zan yi posting na bidiyo inda muka yi da shi da dalilin da ya sa ya musulunta. So ina fara muku da wannan albishir ɗin fasto yau ɗin nan, Allah Ubangiji ya azurta shi da karɓan musuluncin albarkacin zuwa wannan wuri da muka yi, alhamdulillah. Magana na biyu shine maganan da shi Albayan Yamin akan maganganun da na yi akan Sheikh Sani Yahaya Jingir, kuma shi Malam Usman Albayan ya nuna min hakan da na faɗa kuskure ne. So abin da ya faru, hira aka yi da ni, tambaya ma aka min, dan ni ban yi tsammanin ma za a min wannan tambayan ba. Zuwa na Kaduna ana hira da ni aka min tambaya, na faɗi wannan magana, amma dai quite alright, da gaske ne na faɗa, na ce a fahimta na. So na ga rubutun da Dotti As-Salafi yayi, shi ma Dotti As-Salafi da ya nuna abin da na yi kuskure ne. Allah ya jarrabe mu da masifu kala kala a ƙasar nan, yayi misali da Boko Haram da Corona, ga masibu corona, ga masiba na bandit. Saboda haka ba daidai bane, kuskure ne in ce Allah bai jarrabi al'ummar musulmai da wani masiba kamar Sheikh Sani Yahaya Jingir ba, saboda ya mayar da tambarin shi wuraren tallan 'yan siyasa da sauransu, ana ta kashe mutane, baya magana, an shiga cikin hali na ƙunci. Sheikh Sani Yahaya Jingir bai taɓa magana ba. Duk ran da ka ji muryan shi, yana magana ne akan tallan 'yan siyasa, ya je Kefi ya ce babu akwai an samu tsaro, alhali duk wannan maganganu ba gaskiya bane. So duk da haka Dotti Asalafi ya nuna min abin da na kuskure ne, sannan kuma shi ma Sheikh Albani ya kira ni ya ƙara tabbatar min. So da wannan maganganu na waɗannan mutane guda biyu da wayansu daga cikin ƴan uwa ɗaliban ilimi da suka min magana, ina shewa dawo duniya na janye wannan maganganun da na yi akan Sheikh Sani Yahaya Jingir. Saboda haka na janye wannan maganan kwata-kwata. Sannan magana na biyu kuma, har yanzu ina kan bakana, Muslim Muslim ticket yaudara ne.
Wanda da yawa daga cikin ɗaliban ilimi suna da wannan fahimtar da nake da shi. Ana amfani da addini don a ciwo wata manufa. Ba abun da ya haɗa Muslim Muslim ticket da addini, ba abun da ya haɗa siyasan Najeriya da addini. Wannan abu nan ba gaskiya bane. Kuma ni har yanzu ina da fahimta, duk wanda zai kawo mana sauƙi a rayuwar nan, ya ji tausayin mutane, abubuwa su yi sauƙi, a samu tsaro, ko ba musulmi bane, wallahi tallahi gwanda in zaɓe shi akan wanda akan musulmin da zai bar rayuwata. Kamar yanzu abin da yake faruwa, Tinubu da Kashim musulmai ne dukansu, amma ku duba yadda mutane suka shiga cikin masifa, cikin bala'i, ana ta kashe mutane dare da rana. Ni Adamu Ashaka, a yau in wanda ba musulmi ba zai tsaya takara, billahi lazi zan zaɓe shi akan in zaɓi wayannan su Tinubu. That is just reality. Ku duba yadda ake ta kashe mutane ba dare ba rana. Dukkan mu mun san implication din kisa a addini. Ku duba ƴan uwanmu wayanda suke Zamfara, a kashe mutane a masallatai yawa. Wannan gwamnati ta ki ta yaƙi 'yan ta'adda. Da ganga aka ƙi yaƙi 'yan ta'adda. Na yi bidiyo ya fiye irga wannan 'yan ta'addan, da ganga aka ƙi yaƙe su. So gaskiya wannan shine magana na gaskiya. Sannan ya magana na biyu, Datti As-Salafi, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, kuma shawarwarinka suna ɗaya daga cikin abubuwan da na yi amfani da su, da kai ma shan Sheikh Usman.
To tun da ka ce a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ba a taɓa masifa irin shi a Najeriya ba, to a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir alheri ne a Najeriya. Bari in baka misali. Daga cikin alheransa akwai ni da nake maganan nan, sunana Babangida Abdullahi. Me yasa nake masa daga cikin alheransa akwai ni? Ni ɗinnan nayi makarantar primary a SAS Primary School, Railway, a cikin garin Gombe. Makaranta ce da ke ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Ni ɗin na yi madrasat tahfizul Qur'anil Karim a nan anguwar Fantami. Makaranta ce da ke ƙarƙashin Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, kuma Allah ya ban na haddace tun ban zan baligi ba. Kuma ba alfahari ba, wa'anda ni ma a hannuna suka haddace Alƙur'ani tsakanin mata da maza da yara, wallahi tallahi ban san yawansu ba. Kuma duka a ƙarƙashin waye? Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Shugabana a jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, ya naɗa ni na bi duk lungu da saƙo na cikin garin Gombe, makaranti da ɓangaren tahfizul Qur'an da suke ƙarƙashin Izala, wanda take ƙarƙashin Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, a ƙarƙashin shi Sheikh Hamza Adam Abdulhamid a jihar Gombe, sai da na shiga wuri 157 ba dare ba rana. Dukkan waɗannan suna ƙarƙashin wa? Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. To idan ya zama waɗannan kawai, na baka misali ne da ni, akwai dubbai waɗanda suka fi ni. Ni ɗin nan da kake gani, ɗalibin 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 ɗalibi ne a cikin almajiran Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Ni ba ma wanda ya san ni ma a Izala, ni ba fitacce bane, ba kowa bane nake gaya maka wannan magana. To ka tuna akwai iri na a nan a ƙasashen waje daban-daban. Shi Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, a ƙarƙashin sa akwai makaranti da yawa wanda ba za su irgu ba. A ƙarƙashin sa akwai ɗalibai da yawa, a ƙarƙashin sa akwai masallatai da yawa, a ƙarƙashin sa akwai makaranti da yawa, a ƙarƙashin sa akwai kwamitoci da yawa. Har Dibhan ɓangaren lafiya sai da aka mata kwamiti. Ba abin da ba a masa kwamiti ba, an tsara komi. Amma yanzu akwai makaranta daga nazari har jami'a. Ina tambayan Adamu Ashaka, makarantinka nawa ne kai? Suwa suke tare da kai? Wa ka karantar Alƙur'ani suka haddace? Waye ɗalibanka? Waye malamanka? Waye shugabanninka? A wurin su kai karatun zaure? A wajen su kai karatun nizamiya? Ko dai wannan haɗe-haɗen da ka je ka koya kawai ka zo nan ma ana zuwa ana ƙure ka, shine zai sa har ka fito ka ce, ko kuma dan Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya ce Muslim Muslim? Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir shi ya ba wa gwamnatin da ta kafa ta ce Muslim Muslim, shi ya ba su mulki? Me yasa kai baka fito kai yaƙin zaɓe wanda kake son ya ci ba? Me yasa baka fito kai ba? Kafin in je abin da nake so, Malam Adamu Ashaka, kana yin da'awa, ina ƙoƙarin shiga ƙauyuka don musuluntar da mutane. To amma matsalar da ka samu shine ka shiga da'awa ne ba da ilimi ba. Ita kuma da'awa karatu take buƙata, amma kai ka shiga ne ba da karatu ba. Me yasa na gaya maka wannan? Na farko, a ce Masussuka, wai Masussuka wannan zindiki har ya kawo wasu shubuhohi dangane da Alƙur'ani, har ya rikita ma lissafi, wanda na saurari bidiyonka inda kake cewa wai Masussuka ya kawo wasu hadisai da suka yi karo da Alƙur'ani, da haka abun ya ɗaure ma kai, ka rasa inda za ka yi, kana neman ɗaliban Masussuka da su gaya masa ya janye waɗannan maganganu da yake yi, don me ka samu da'awarka in ka je wajen Kiristoci kana samun damuwa, suna kure ka. Kaga ya nuna wannan tsantsan jahilcin ka kenan. In dai Masussuka zindiki jahili irinsa har zai kure ka, amma duk baka yi magana a kansa ba sai akan Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ya nuna ka fara da'awa ne baka da karatu. Me yasa na ce baka da karatu? Saboda na saurari karatuttukan ka da yawa, ayoyin Qur'ani ba baka iya karanta su daidai. Wallahi na saurari wurare da yawa Ayar Qur'anin ma ka karanta ta daidai baka iya karantawa, ka ɓata wasali a can, ka rikita harafi a can, amma kuma a haka kai ne da sunan malanta. Yaushe baka san Qur'ani ba za ka je ka fahimtar da wasu? Kaga daga nan ka samu kuskure. Kai da kanka kace ka je ka coci, fasto ya ritsa ka, ya maka tambaya, ka kasa bashi amsa. Ƙarshe fasto ya ce, tsakaninka da Allah, kai da Masussuka, wa ya fi wani sanin Alƙur'ani? Da bakinka ka furta kace Masussuka ya fi ka sanin Alƙur'ani. Da ake cewa Adam Ashaka, wanda ya faɗi wata magana a ɗan kwanakin nan cewa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir shine babbar masifa a Najeriya, kuma ba a taɓa yin wata masifa da ta kai Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ba a Najeriya. Malam Adam Ashaka shi kansa da ya faɗi wannan magana ya san ƙarya yake yi, shi da kansa ma da ya faɗa ya san ƙarya yake yi. Sannan idan Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ba masifar da ko ba a taɓa yin masifa da ta kai shi ba a Najeriya, to na san Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir baya zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗanda suke fitowa ƙarar su zagi sahabbai, su ne matsayin su su kuma? Na san Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir baya aibanta matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da danganta ta da karuwanci. To waɗanda suke aibanta ta, suke danganta ta da karuwanci, su ne matsayin su kenan? Na san Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir baya cewa Allah uku ne. To waɗanda kuma suke cewa Allah uku ne, ko Allah Allah, Isa Allah, Maryam Allah, su kuma mai matsayin su? Na san Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir baya ƙaryata maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kira su da maganganun banza. To waɗanda suke ƙaryata waɗannan maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su kuma mai matsayin su kenan? Na san Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ba shi da abun da ya fi masa Alƙur'ani. To waɗanda kuma suke da wani salati ɗaya da ya fi Alƙur'ani sau 6,000 a karantawa ɗaya, su kuma ya matsayin su kenan? Tun da ka ce Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ba ta masifa da ta kai shi ba a Najeriya, na sani ba wanda ya yaƙi Boko Haram da alkalaminsa da harcensa irin a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. A lokacin da Boko Haram suke zuwa cikin kasuwanni da tashoshi da masallatai suna tada bom, suna yanka mutane a gonakai, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir bai taɓa zubar da jinin wani ba. Su waɗancan masu waɗannan aikin, su kuma yaya kenan? A Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir bai taɓa tayarwa gwamnati ta wayan kan cewa a raba ƙasa a yi rigingimu ba. To waɗanda suke tayarwa ƙasa hankali da cewa sai an yi Biafra, ma'ana sai an raba Najeriya kashi biyu, suke ɗaukan makamai har suke hana fita aiki a wani rana, to su kuma mai matsayin su kenan? Na sani cewa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir bai taɓa garkuwa da wani mutum guda, ko namiji ko mace ko mai kuɗi ko talaka, da nufin neman kuɗin fansa ba. Hasali ma yana yaƙi da wannan abun wajen da'awarsa. To su masu kama mutane suna kashe su, suna zina da matansu, mai matsayin su kenan? Wannan tambayoyi ne gare ka, Malam Adamu Ashaka, da nake buƙata ka ba mu amsa. To kafin in je abin da nake so, Malam Adamu Ashaka, kana yin da'awa, ina ƙoƙarin shiga ƙauyuka don musuluntar da mutane. To amma matsalar da ka samu shine ka shiga da'awa ne ba da ilimi ba. Ita kuma da'awa karatu take buƙata, amma kai ka shiga ne ba da karatu ba. Me yasa na gaya maka wannan? Na farko, a ce Masussuka, wai Masussuka wannan zindiki har ya kawo wasu shubuhohi dangane da Alkur'ani, har ya rikita ma lissafi, wanda na saurari bidiyonka inda kake cewa wai Masussuka ya kawo wasu hadisai da suka karo da Alkur'ani, da haka abun ya ɗaure ma kai, ka rasa inda za ka yi, kana neman ɗaliban Masussuka da su gaya masa ya janye waɗannan maganganu da yake yi, don me ka samu da'awarka in ka je wajen Kiristoci kana samun damuwa, suna kure ka. Kaga ya nuna wannan tsantsan jahilcin ka kenan. In dai Masussuka zindiki jahili irinsa har zai kure ka, amma duk baka yi magana a kansa ba sai akan Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ya nuna ka fara da'awa ne baka da karatu. Me yasa na ce baka da karatu? Saboda na saurari karatuttukan ka da yawa, ayoyin Qur'ani ba baka iya karanta su daidai. Wallahi na saurari wurare da yawa, ayar Qur'ani ma ka karanta ta daidai baka iya karantawa, ka ɓata wasali a can, ka rikita harafi a can, amma kuma a haka kai ne da sunan malanta. Yaushe baka san Qur'ani ba za ka je ka fahimtar da wasu? Kaga daga nan ka samu kuskure. Sannan ka ɗauki da'awa baka ɗauke ta daidai da kai ba. Idan da ka ɗauki da'awa daidai da kai, na koyar da yara alifun ba'un a makaranta, ko na koyar da yara Suratul Fatiha in zaka iya, ko wani abu daidai da kai, sai Allah ya baka lada. Amma ka ɗauko da'awa ce babba wanda kowa yana da'awa ne a mustawarsa.
Sannan kai da kanka kace ka je ka coci, fasto ya ritsa ka, ya maka tambaya, ka kasa bashi amsa. Ƙarshe fasto ya ce, tsakaninka da Allah, kai da Masussuka, wa ya fi wani sanin Alƙur'ani? Da bakinka ka furta kace Masussuka ya fi ka sanin Alƙur'ani. To bari ga maka, shi Masussukan da ya fi ka sanin Alƙur'ani, shi jahili ne. Domin Masussuka iya abin da ya sani a cikin Alƙur'ani shine karanta shi zalla, nan ma karantawan bai iya ba. Me nake nufi da wannan shine, Masussuka iya abin da zai ja maka aya, amma ya karanta ta kamar yadda Allah ya saukar da ita, yadda Allah ya saukar ta harshen mala'ika, ta wajen mala'ika Jibril akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka koyar. Bai iya karanta Qur'ani haka ba, yana ya mutsa shi ne, babu makarijul huruf, ba komai. Bayan Allah kuma ya ce mana alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce yatlunahu haqqa tilawatihi, shine masu karanta shi da kyau da ka'idojin shi. To shi Masussukan da ya fi ka sanin Qur'ani, banda karanta Qur'anin tsurarsa, bai san fassarar shi yanda ya kamata ba, yanda ya kamata a karanta, sannan bai iya karanta shi da kyau ba, kuma ka ikrarin ya fi ka sani. Sai kace an tambaye ka da kai da shi ya fi sanin hadisi, kace sai ka noke ka bi ka ba da amsa. Ma'ana in ina fahimta a hankalce kenan ya fi ka sanin hadisi ma. To idan ya zama haka, a yaushe ne fasto zai zo ya ƙure ka akan addinin ka, kuma kana magana wani zindiki ya fi ka sanin addinin? Sannan yanzu kake magana a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir babu wata masifa a Najeriya, ba a taɓa wata masifa kamar shi ba. Kai kana da wani matsala da baka gane ba kai kanka. Cikin maganganunka ka ce kai da ɗan Shi'a da ɗan ɗariƙa da ɗan Izala da Kala Ƙato da kowa ma in ya ce shi musulmi ne, kai kana tare da shi. To daga nan na sake sanin tabbatar da jahilcin gaba, ka san ma me kake ba a cikin addini. A cikin addini akwai alwala'u wal bara'u. Ma'anan alwala'u wal bara'u shine dole akwai jibinta, akwai kuma barranta. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya ce mana qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. Annabi Ibrahim kenan, mai sassauci a cikin annabawa, amma yana da aƙida ta alwala'u wal bara'u, kuma an ce mu yi koyi da shi. Amma kai ka ce ɗan ɗariƙa naka ne, ɗan Shi'a naka ne, da bakinka ka ce mai ja maka baƙi kana yin tafsiri bai yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Tun da kake tare da shi, shine mai ja maka baki. Baka da alaramman da zai ja maka baki sai wanda ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya kake, kai ma ka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya kake, kai ma ka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin lokacin da kaga mutum yana tare da mutum, soyayya shi ne da ƙaunarsa da haɗuwansa ya zama tare da su. Innakum idan mithluhum, kai ma ka zama irin su ne kawai. Kana ɓoye wa mutane ne, kana so ka shigar da wani abun nan, ko kuma kai kana cikin sufiya mu'asira. Amma in ba haka ba, ka ce kowa naka ne, ka duk kowa ka yadda da shi. Amma a lokacin da ka yadda da mai zagin sahabbai, a lokacin da ka yadda da mai cin mutuncin matan manzon Allah, a lokacin da ka yadda da wanda ya ce yana da abin da ya fi Qur'ani, a lokacin da ka yadda da mai ƙaryata manzon Allah har ka ɗauke shi alaramma, amma a lokacin kuma ka ɗauko malamin sunna ka ce ba masifar da ta kai shi. To bari in gaya ma wani abu kafin in ci gaba. Kai Malam Adam Ashaka, idan baka sani ba, shi wannan zindiki Masussuka da yake baka tsoro, da ya ce wai wasu hadisai sun yi karo da Qur'ani, sai kace ba su inganta ba, sai fasto ya ritsa ka ya ce sun inganta, sai ka rasa inda za ka yi. Kaga jahilci kenan. Ka ban tausayi wallahi. Fasto. To ba nan ba wajen baje ilimi ba ne, bari in gaya ma. In ka so sai ka zo ka same mu, za mu gaya ma. Akwai hadisai da yawa wanda idan mutum jahili ne, jahilcinsa ya bayyana, sai ya ga da wannan hadisi da wannan ayan an ci karo. Ba wannan zan yi magana ba, tunda wannan kayi magana. To bari in gaya maka, hatta Qur'ani da Qur'ani, ayan Qur'ani da ayan Qur'ani, idan aka zo aka fasa a faifai, jahili sai ya ga sun yi karo. Tunda baka kawo wannan ba, bari in baka misali. Misali, Qur'ani ne ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. Kaga an ce mashriqaini, an ce maghribain. A wani wajen sai ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi, kaga jam'i ne, wal magharibi. Nan mashriqain, maghribain, bibbiyu, nan biyu, nan biyu, nan biyu, nan biyu. Nan kuma ya ce mashariq, ya ce magharib. A wani kuma waje kuma ya ce mashriqi wal maghribi, ya kira guda ɗaya, ya kira bibbiyu, ya kira uku. To a nan kenan Qur'ani yayi karo da juna, tunda ya ce ya kira nan ɗaya ɗaya ɗaya, bibbiyu bibbiyu, da yawa da yawa. Kenan Qur'ani yayi karo. Amma kaga in kana da jahilci zaka ɗauka haka ne, alhali sai ka tambayi malamai. Qur'ani ya ce zalika bi anna Allah Maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Al-kafirina ya ce la maula lahum, amma a wani waje kuma sai ya ce summa ruddu ila Allahi maulahumul haqq. Kenan da kowa ma ya koma maulahumul haqq, kenan kafirai suna da maula. Kaga idan jahilcin ka yawa, sai ka ɗauka Qur'ani yayi ne, sai ka ɗauka Qur'ani ya ci karo da juna. Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'a, ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qariba ujibu da'watad da'i idza da'an. Zan amsa kiran mai kira, ina amsawa in ya kira ni. Amma a wani waje sai ya ce bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a, sai ce in ya ga dama. Amma a can kuma ya ce ujibu da'watad da'i idza da'an, in ya roƙen zan amsa. Can kuma ya ce in sha. Wallahi sai in baka misali sun kai 100 akan irin wannan. Amma yanzu ba filin baje ta ba ne, na baka misali. Hatta Qur'ani, in ka samu jahili wanda bai sani ba, sai kansa ya kulle, sai ya ɗauka Qur'ani ya ci karo da juna a zahiri, amma Qur'ani bai ci karo da juna ba. Haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jahilcin wa'annan fastoci da jahilcin masussuka yake ganin an yi karo, ba wani karon da aka yi. Shine in bai gane ba. Dan haka ka je ka tambayi malamai in baka sani ba. To tunda ka ce Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ba a taɓa masifa irin shi a Najeriya ba, to Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir alheri ne a Najeriya. Bari in baka misali. Daga cikin alheransa akwai ni da nake maganan nan, sunana Babangida Abdullahi. Me yasa nake masa daga cikin alheransa akwai ni? Ni ɗin nan nayi makarantar primary a SAS Primary School, Railway a cikin garin Gombe. Makaranta ce da ke ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Ni ɗin nan nayi madrasatu tahfizul Qur'anil Karim a nan anguwar Fantami. Makaranta ce da ke ƙarƙashin Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, kuma Allah ya ban na haddace tun ban zan baligi ba. Kuma ba alfahari ba, wa'anda ni ma a hannuna suka haddace Alƙur'ani tsakanin mata da maza da yara, wallahi tallahi ban san yawansu ba. Kuma duka a ƙarƙashin waye? Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Shugabana a jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, ya naɗa ni na bi duk lungu da sako na cikin garin Gombe, makaranti da ɓangaren tahfizul Qur'an da suke ƙarƙashin Izala, wanda take ƙarƙashin Sheikh Muhammadu Sani a Jingir, a ƙarƙashin shi Sheikh Hamza Adam Abdulhamid a jihar Gombe, sai da na shiga wuri 157 ba dare ba rana. Dukkan wa'annan suna ƙarƙashin wa? Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. To idan ya zama wa'annan kawai, na baka misali ne da ni, akwai dubbai waɗanda suka fili. Ni ɗin nan da kake gani, ɗalibin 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 ɗalibi ne a cikin almajiran Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Ni ba ma wanda ya san ni ma a Izala, ni ba fitacce ba ne, ba kowa ba ne nake gaya maka wannan magana. To ka tuna akwai iri na a nan a ƙasashen waje daban-daban. Bayan wannan, shi Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, a ƙarƙashin sa akwai makaranti da yawa wanda ba za su irgu ba. A ƙarƙashin sa akwai ɗalibai da yawa, a ƙarƙashin sa akwai masallatai da yawa, a ƙarƙashin sa akwai makaranti da yawa, a ƙarƙashin sa akwai kwamitoci da yawa. Har jibhan ɓangaren lafiya sai da aka mata kwamiti. Ba abin da ba a masa kwamiti ba, an tsara komi. Amma yanzu akwai makaranta daga nazari har jami'a. Sannan wallahi daga cikin alheri a Najeriya, zaman Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir a cikin garin Jos, to alheri ne wa musulmi a arewacin Najeriya. Wani babban sarki ya ce, "Malam, da ba dan kana Jos ba, da ba dan Allah ya kiyaye ba, sa'an nan kana Jos," ya ce, "da ka mugayen kafirai na Jos da yanzu sun kore ku, kun iso kanmu, sun biyo ku har wurinmu, sun hada da mu da ku duk sun kora." Amma jajircewansa da tsayuwansa, wannan ya sa Ubangiji ta'ala ya ba wa musulmai kariya da ci gaba. To a ƙarshe ina tambayar Adamu Ashaka, makarantunka nawa ne kai? Suwa suke tare da kai? Wa ka karantar Alƙur'ani suka haddace? Waye ɗalibanka? Waye malamanka? Waye shugabanninka? A wurin suwa kai karatun zaure? A wajen suwa kai karatun nizamiya? Ko dai wannan haɗe-haɗen da kaje ka koya kawai ka zo nan ma ana zuwa ana kure ka, shine zai sa har ka fito ka ce, ko kuma dan Ashek Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya ce Muslim Muslim, to Christian Christian shine daidai? Ko Muslim Christian shine daidai? Wanda ya ce Christian Christian shi ba illa ba ne? Ko wanda ya ce Muslim Christian shi ba illa ba ne? Ko wanda ya ce Christian Muslim shi ba illa ba ne? Mai illa shine wanda ya ce Muslim Muslim. A Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir shi ya ba gwamnatin da ta kafa ta ce Muslim Muslim, shi ya ba su mulki. Me yasa kai baka fito kai yaƙin zaɓe wanda kake son ya ci ba? Me yasa baka fito kai ba? Wannan kana ɗirkaniya ne. Da haka wannan karo na ɗaya na yi ma, ka sake wata magana, da yardar Allah za mu fito mu faɗi abubuwa yadda suka kamata. Amma muna mai maka nasiha, ka zo ka janye wannan, ka daina irin waɗannan abubuwan da kake, ka yi da'awa ta fi sabilillahi. Ni kowa ya san ni a fagen raddi, wannan ba layi na ba ne, amma na ga ka katsale, ka ƙetare iyaka, kana cin mutuncin malamai. Kwanan nan ka ci mutuncin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa akan wai ka kai masa ziyara. To kai awa.
Ame gashi ƙarshe kuma ka zo wajensa kana ba da haƙuri. To in za ka yi da'awa, ka yi da'awa ta Allah. Shi a Sheikh Muhammadu Sani a Jingir, wata tun ba a haife ka ya fara yin da'awa, kuma shi ba yana yin da'awa ta shuhura bane. Kai kuma da kake da'awar, duk inda kaje sai ka ɗauka a waya ka nuna kanka an ganka. Kai da kake neman shuhura, kake neman a san ka, kake neman ka ɓata wani, ba yanzu mutum ya ɓata wani ne ake sanin shi ba. To Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ba dan wannan yake ba, a iya zaton mu yana yi ne lillah.